Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Jama'a masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanin su. A cikin labaran namu za ku ji cewa akalla lauyoyi 31 sun ɗauki niyyar tsayawa tare da kare DCP Abba Kyari. Sannan za ku ji cewa kamfanin mai na Shell ya amince ya biya al'ummomin Niger Delta euro miliyan 95, wato kusan naira biliyan 50 a matsayin diya saboda gurɓata muhallinsu da ya yi shekarun 1970. Sannan za ku ji cewa gwamnatin tarayya ta ce ta kusan cimma yarjejeniya tare da ɗage dokar dakatar da Twitter da ta yi a Najeriya. Idan muka tsallaka ƙetare kuwa za ku ji cewa al'ummar ƙasar Zambia sama da miliyan 7 na zaɓen sabon shugaban ƙasa. A ɓangaren labarin wasanni kuwa, Lionel Messi ya sha alwashin lashewa PSG kofin zakarun Turai na Champions League. To kanin labaran namu kenan, domin samun cikakkunsu daki-daki, sunana Rabiu Abdullahi. Rahotanni sun yi nuni da cewa akalla lauyoyin arewacin Najeriya 31 sun ɗauki niyyar tsayawa mataimakin kwamishinan 'yan sanda Abba Kyari a kotu. Lauyoyin sun yanke shawaran haka ne domin kare jami'in ɗan sandan bisa ga kiran gamayyar ƙungiyoyin Arewa, inda ta buƙaci a kare hakkokin Kyari. Barista Baffa Salisu, wanda ya bayyana hakan a jawabin da ya saki a Abuja ranar Laraba, wato 11 ga watan Agustan shekara ta 2021, ya ce za su kare Abba Kyari kyauta. Salisu, wanda ya yi magana a madadin lauyoyin, ya ce an zaɓe su daga jihohin Arewa daban-daban, kuma akwai kurakurai a buƙatar da FBI ta yi na a tura mata Abba Kyari. Abba Kyari ya sha tambayoyi na sa'o'i 4 yayin da yake sake gurfana gaban kwamitin bincike kan alakarsa da shahararren madamfarin nan, wato Ramon Abbas, wanda aka fi sani da Hushpuppi. Hukumar bincike ta FBI, wato hukumar tabbatar da doka a Amurka, ta zarge shi da hannu a wata harƙallar damfara. Ba tare da ɓata lokaci ba, Speto Janar na 'yan sandan Najeriya ya dakatar da Abba Kyari kuma aka sauke shi daga jagorancin rundunar bincike ta IRT. Kwamitin bincike da Speto Janar na rundunar 'yan sanda ya kafa ƙarƙashin jagorancin DIG Joseph Egbunike ne ke binciken Abba Kyari a birnin tarayya Abuja. Katafaren kamfanin harkar man nan na Shell da ke Najeriya ya amince ya biya al'ummomin Niger Delta euro miliyan 95, wato kusan naira biliyan 50 a matsayin diya saboda gurɓata muhallin da ya yi wajen kwararan mansa a shekarun 1970. Mai magana da yawun kamfanin a Najeriya ya bayyana cimma yarjejeniyar sakamakon shari'ar da aka yi ta yi tsakanin ɓangarorin biyu a kan gurɓatawa jama'ar yankin muhallinsu sakamakon zubar mai a cikin ruwa. Lauyan da ke wakiltar al'ummar ta Niger Delta, wato Ejama Ebubu da ke jihar Rivers, Lucio Nwosa, ya tabbatar da matakin, inda yake cewa kamfanin na Shell ya kawo ƙarshen duk wata dabara na kaucewa sauke nauyin da ke kansa, saboda haka ya amince ya biya diyar. Nwosa ya bayyana matakin a matsayin jajircewa ta al'ummomin yankin akan yadda kamfanin Shell ya yi musu illa, musamman a yankin Ogoni, da kuma buƙatar yin gyara. Ita ma ƙungiyar MOSOP ta yankin ta Niger Delta da ke kare muradin jama'ar yankin ta yaba da matakin, wanda ta ce zai rage raɗaɗin da mutanen yankin ke fuskanta. Da farko dai kamfanin na Shell ya ƙi ɗaukar alhakin kwararan man, wanda ya ce wasu ne suka haifar da shi lokacin yaƙin basasar Najeriya tsakanin shekarar 1967 zuwa 1970, a inda ya yi zargin cewa an yi amfani da lokacin wajen fasa masa bututun mansa.
Ministan watsa labarai da al'adu Alhaji Lai Muhammad ya bayyana cewa nan ba da jimawa ba gwamnatin tarayya za ta ɗage dokar haramta Twitter da ta yi a Najeriya. Muhammad ya sanar da hakan ne bayan taron majalisar zartarwa ta ƙasa da suka yi ta yanar gizo wanda mataimakin shugaban ƙasa Farfesa Yemi Osinbajo ya jagoranta a fadar shugaban ƙasa da ke Abuja. A yayin ba da bayanin sasancin gwamnati da Twitter, ministan ya ce tuni Twitter ta amince da kusan dukkan sharuɗan da Najeriya ta saka mata. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan Adam ta Human Rights Watch ta fitar da wani sabon rahoto da ke cewa fararen hula sama da 420 aka kashe a hare-haren masu ikirarin jihadi a yammacin jamhuriyar Nijar, yayin da dubban mutane kuma suka tsere daga matsugunansu. Ƙididdigar ta zo ne bayan ziyarar kwanaki 11 da mambobin hukumar kare haƙƙin ɗan Adam ɗin suka kai zuwa jamhuriyar Nijar domin ganawa da waɗanda tashin hankalin ya shafa da sarakunan gargajiya da shugabannin ƙananan hukumomi da jami'an diflomasiyyar ƙasashen waje da kuma masu fafutukar kare haƙƙin bil'adama a ƙasar ta Nijar. Daraktan hukumar ta Human Rights Watch a Sahel, Corinne Dufka, ta koka kan yadda ƙungiyoyin masu kirarin jihadi suke kashe waɗanda ba su ji ba ba su gani ba a yammacin ƙasar ta Nijar. Ta ƙara da cewa sun kashe mutane masu yawan gaske, sun ƙwace wurare tare da ƙone muhallan waɗanda ba su ji ba ba su gani ba, baya ga lalata makarantu da kuma mujami'u. Gwamnatin tarayya ta amince da dawo da tsarin biyan kuɗin tollgate da ake karɓan kuɗi hannun motoci a manyan titunan Najeriya, a cewar hadimin shugaban ƙasa Tolu Ogunlesi. Ogunlesi, wanda shine hadimin Buhari kan kafafen yada labaran zamani, ya ce gwamnati ta yanke shawaran haka ne ranar Laraba yayin taron majalisar zartarwa a birnin tarayya Abuja. A sanarwar da ya wallafa a shafin shi na Facebook, ya rawaito ministan ayyuka da gidaje Babatunde Fashola yana cewa an yanke shawaran dawo da tsarin ne bayan shawari da masu ruwa da tsaki a ciki da wajen gwamnati irin su ƙungiyoyin sufuri na NURTW da RTEAN a taƙaice da DSS da sauransu. Ya ce majalisar zartaswa ta amince da tsarin amsan kuɗin tollgate a Lagos da Abuja da kuma Lekki da Ikoyi. Sannan ya ƙara da cewa manyan tituna mallakin gwamnatin tarayya masu hanyoyi biyu kaɗai za a riƙa amsan kuɗi, ba za a amshi kuɗi a tituna masu hanyoyi guda ba. Ya ƙara da bayanin cewa za a yi amfani da kuɗin ne wajen gyare-gyaren hanyoyi da kuma biyan masu sanya hannun jari da suka sanya kuɗinsu wajen ƙarasa ginin titunan, kuma za a dinga biyan kuɗi ne ta hanyoyin zamani saɓanin hannu da hannu. Rundunar sojin Najeriya ta ce za ta karɓa tare da aiwatar da karatun gyaran hali ga 'yan ta'adda da suka miƙa wuya kafin miƙa su ga hukumomin gwamnatin da abin ya shafa. Kakakin rundunar sojin ta Najeriya, Brigadier Janar Onyema Nwachukwu, ya bayyana hakan ne bayan rahotannin da ke cewa rundunar ta yi karatun gyaran hali tare da sakin wasu ƙwararrun 'yan ta'adda guda biyu masu ƙirar bama-bamai. A cewarsa, rundunar sojin Najeriya, kasancewar ta hukumar ƙwararrun sojoji, za ta ci gaba da yin aiki daidai da abin da kundin tsarin mulkin Najeriya ya tanada da kuma kyawawan ayyuka na duniya. Sannan rundunar sojin Najeriya ta bayyana cewa za a samar da jirgin saman zirga-zirga ga sojoji da manyan jami'ai a fagen daga waɗanda aka ba izinin ficewa na wucin gadi da nufin zuwa ganin danginsu yayin da suke bakin aiki. An rawaito cewa izinin ficewar a yaren sojoji izini ne na barin sashin aiki na ɗan wani lokaci. To sai kuma labarin ƙetare. Sama da mutane miliyan 7 ke kaɗa ƙuri'unsu don zaɓen sabon shugaban ƙasa a Zambia, inda 'yan takara 16 ke karawa da juna, ciki har da shugaba mai ci Edgar Lungu. Hankula dai sun fi karkata kan shugaba Edgar Lungu da babban abokin hamayyarsa kuma fitaccen attajirin ƙasar ta Zambia Hakainde Hichilema, wanda ya samu gagarumin kaso a zaɓen baya da aka gudanar. A karo na shida kenan dai Hichilema Ke fitowa takara a zaɓen shugaban ƙasar ta Zambia, kuma a wannan karo yana samun goyon bayan jam'iyyu aƙalla 10 da suka yi haɗaka da shi a zaɓen da aka gudanar a shekara ta 2016. Da ƙyar da jibin goshi shugaba Lungu mai shekaru 64 ya baiwa Hichilema ratar ƙuri'u 100,000, abin da ke nuni da cewa ko a bana ma dai sai ya yi da gaske kafin ya kai labari. Sai dai shugaba Lungu ya yi kurin cewa wannan shekara ta 2021 zai baiwa Hichilema ratar ƙuri'u 500,000. Shugaban mai ci dai na shan suka daga 'yan ƙasar, musamman saboda yadda tattalin arzikinsu ya fuskanci mummunan koma baya a ƙarƙashin gwamnatinsa. To sai kuma fagen labarin wasanni, gwarzon ɗan ƙwallon duniya Lionel Messi ya ce yana da burin sake lashe kofin gasar zakarun Turai bayan da ya koma Paris Saint-Germain wato PSG, saboda a cewarsa ƙungiyar ta haɗa tawagar da za ta iya cimma wannan nasarar. PSG ta gabatar da ɗan wasan mai shekaru 34 ga kafofin watsa labarai na duniya a wani taron manema labarai da ya gudana a filin wasa na Parc des Princes da ke birnin Paris bayan ya kulla kwantiragin shekaru 2 da ƙungiyar. Messi dai ya lashe kofunan gasar zakarun Turai guda huɗu a zaman da ya yi a Barcelona, yayin da a yanzu ya sha alwashin taimakawa PSG wajen lashe kofin. Dama dai PSG bata taɓa lashe kofin na zakarun Turai ko guda ba, inda ta barar da damar ɗaukar kofin a wasan ƙarshe na gasar da ta yi da Bayern Munich a kakar shekara ta 2020. Messi ya raba gari da ƙungiyar Barcelona ne bayan ta gaza ƙulla sabon kwantiragi da shi sakamakon wasu dalilai, ciki har da batun dokar La Liga da ke ƙayyade kuɗin da ya dace ƙungiyar ta riƙa kashewa. Ana kallon Messi a matsayin ɗaya daga cikin fitattun 'yan wasan ƙwallon ƙafa da aka taɓa gani a tarihin duniya, abin da ya sanya shi sauya shekarsa ta ɗauki hankalin duniyar wasanni. To da labarin wasanni kuma muka kawo ƙarshen labaran namu na wannan lokaci. Za ku iya ci gaba da bibiyan ƙayatattun shirye-shiryenmu ta kafafen sada zumuntanmu da suka hada da Facebook, Twitter, Instagram, YouTube da ma sauransu duka at Unity TV. A madadin kowa da kowa, musamman Nasiba Adam Idris da ta tace, ni Rabiu Abdullahi da na karanto nake cewa ku ci gaba da jin daɗin ku da tashar haɗin kan al'umma Unity TV, murya cikin nazari. Bisalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.